من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi maza da mata, yara da manya, na kusa da na nesa da ke kallonmu da sauraronmu, mune muku sallama irin ta addinin musulunci kamar yadda ta gabata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu. Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi, kuma wanda ya bata babu mai shiryar da shi. Ina shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da mutan gidan shi da sahabban shi da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Ga mu a tsaye a ƙofar masallacin Ahlus Sunna da ke nan garin Dogarawa a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Sabon Garin Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. A yanzu da muke magana mun shiga daren Asabar, wanda ya daidai da daren 15 ga watan Zulqa'ida, hijira na da shekara 1428, daidai da 23 ga watan Nuwamba shekara ta 2007. Yan uwa musulmi, muna masu neman uzuri game da ainihin jinkiri da muka yi kamar na minti 5. Ya faru ne sakamakon na tafi wurin wani wa'azin, kuma yanzu nan na dawo, gashi za mu ci gaba da wannan insha Allahu ta'ala. A yadda muka sanar, za a yi wa'azi ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10 insha Allahu ta'ala. Taken wa'azin kamar yadda aka rinka jin shi, mun dan canza shi kaɗan, domin taken an sa illolin bokanci, amma taken wa'azin shine illolin 'yan tsubbu. Kusan dai duk ɗan juma da ɗan jumai ne da jume. Jama'ar musulmi masu sauraron mu, ta iya yiwuwa wani ya yi mamaki ya ce, ina muhimmancin a ce za a yi wa'azi dangane da illolin 'yan tsubbu a irin wannan zamani, zamanin kimiyya da fasaha, zamanin wayewar kai, zamanin siyasa da demokuraɗiyya, zamanin boko da kyale-kyale? Ina amfanin a ce za a yi wa'azi dangane da illolin bokanci? To, ina mai farawa da amsa wannan tambayar da cewa za mu yi wannan wa'azin ne saboda yana daga cikin ayyukan annabawa da mabiya annabawa yaƙi da 'yan tsubbu da kuma faɗa da tsubbanci. Jama'ar musulmi, annabawa sun zo domin su yaƙi da shirka. Daga cikin nau'uka na shirka akwai tsubbu da bori da bokanci da duba. Wannan yana ɗaya daga cikin aikin da annabawa suka zo yi da umarnin Allah. Su ko malamai masu wa'azi, a cikin hadisi sahihi da Abu Dauda ya ruwaito shi, annabi ya siffanta su da cewa su magada annabawa ne. Idan har malamai magada annabawa ne, to lallai ƙur'ani ya bayyana mana irin ɗauki ba daɗin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi da 'yan tsubbu. To lallai ɗauki ba daɗi bai ƙare ba tsakanin malamai na sunna da kuma ainihin 'yan tsubbu da 'yan duba da 'yan bori da bokaye da matsafa da masu gobe da nisa da masu yasin da makamantansu. Don haka dalili na farko daga cikin dalilan da ya sa za mu yi wannan wa'azi shine yana daga cikin aikinmu jama'a muna yaƙi da 'yan tsubbu da bokaye. To daga cikin yaƙin shine mu bayyana illolinsu da kuma haɗurransu da kuma irin nau'ukan kafirci daga cikin ayyukansu da suke yi na rugurguza addinin musulunci da kuma musulmi. Domin kuwa yaƙar irin waɗannan yana daga cikin ainihin kariya mai girma ga addinin musulunci da kuma musulunci. Wato dalili yaƙarsu yana daga cikin dalili mai girma daga cikin ainihin wato kariya da ake wa musulunci da kuma musulmai.
Sannan ina son in bayyana wa mutane ƙarara irin kafircin da ke cikin ayyuka na 'yan tsubbu, wanda yake da yawanci zaka ga ɗan tsubbu a anguwa, saboda girmamawa ma malami ake ce mai, wai sai a ce wai malamin tsubbu. Duk mutumin da ya ce malamin tsubbu, to babu bambanci kamar mutumin da ya ce a Sheikh Fir'auna. Ka san ko wannan kalmar ta yi muni, a ce a Sheikh kuma a ce Fir'auna, ko a ce a Sheikh Bush. Eh, in ka ce malamin tsubbu, ka tafka kuskure. Dan tsubbu dan tsubbun ne sunan shi, kuma shine mukamin shi. Ba a hada da malamin tsubbu, a dan tsubbu anan ake tsayawa. To idan ko har an fahimci haka, babu shakka ashe akwai buƙatar a yi wa mutane bayani domin su san 'yan tsubbu ɗin nan, tunda in ya zantin daga sunansu ana ba su wata girmamawa da wata daraja, wadda daraja mafi ɗaukaka ta darajar aiki bayan annabawa, to lallai kuskure ne. Domin duk wanda aka kira shi malami, to alama ce akwai tsoron Allah, akwai kuma biyayyar annabawa a cikin ayyukan shi. Saboda nassin Alqur'ani ina cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Malamai suke jin tsoron Allah daga cikin bayan Allah, ma'ana masana Allah su ne kaɗai ke jin tsoron Allah daga cikin bayan Allah. To don haka lallai ne za mu bayyana haɗurra da ke cikin aikin 'yan tsubbu, ba don komai ba don a daina ruɗuwa da su. Domin ana ruɗuwa da su saboda daga cikin 'yan tsubbu, jama'a, akwai wanda yake tsubbu da Alƙur'ani, akwai wanda in ya tashi yin tsubbu zai ainihin cika soron shi da littattafai. Wani kullum zaka gan shi karatun Alƙur'ani yake yi, wani za gan shi da zabgegen carbi ya rataya a wuya, wani za ka same shi ya cika soron shi da kundaye waɗanda ke ɗauke da rubuce-rubuce na Larabci da alluna, waɗanda duk waɗannan a al'ada irin ta ƙasa irin tamun aka gansu tattare da mutum sai a ɗauka malami ne, sai a ruɗu, a halin ba malami ba ne, matsafi ne, ɗan tsubbu ne. Dalili na uku daga cikin dalilan da suka sa na zaɓi wannan matsala wadda nake so in yi bayani a kanta, da yawa daga cikin musulmi a yau ba su san ainihin wato haɗurran da ke tattare da 'yan tsubbu dangane da abin da ya shafi aƙidar musulmi da mutuncin musulmi da dukiyar musulmi ba. Don haka sai ka ga da yawa daga cikinsu suna zuwa wurinsu. Na huɗu, na ga cewa bokanci da tsubbu ya yaɗu a wannan zamanin, yaɗuwa mai ban mamaki, yaɗuwar da hatta a ƙasashen kafirai wanda asalin tsubbu daga can yake, asalin tsafi daga can yake, asalin duba da kafirci duk daga can yake. Amma an wayi gari a yau tsubbu da bokanci ya yaɗu, ya yi ƙarfi a ƙasashen musulmi fiye da yadda yake da ƙarfi a ainihin ƙasashen kafirai. Ashe kun ga dole ne a zage domin a bayyana wa mutane saboda su guji wannan, domin ƙasashensu na musulunci su ainihin kubutu daga wannan sharri. Na biyar, na ga irin yadda 'yan tsubbu a wannan zamanin suke amfani da tsubbunsu wajen mallakar makwarkwadar al'umma gaba ɗaya ta musulunci. Misali, da yawa yau 'yan siyasa masu mulki, shugabannin ƙasashe ne, gwamnoni ne, ministoci ne, 'yan majalisu na tarayya ko na dattawa, kansiloli ne ko ciyamomi, sarakunan gargajiya ko dagatai ko hakimai, attajiran gari ne, 'yan kasuwa ko makamantan haka, za ka ga kowa je ya sallama kanshi zuwa ga wani ɗan tsubbu. A nemi shi tsubbu, a ba shi ko ya haɗiya ko ya sha ko ya binne ko a zuba a shadda. Kai, aikin 'yan tsubbu ya kai ga karuwai. Ɗan tsubbu zai rubuta wasu ayoyi na Alƙur'ani ya haɗa da wasu surkulle, ya baiwa karuwa ta ainihin rinka tsarki da shi, don duk wani wanda ya sadu da ita a zinace, to ta danƙe shi a hannu kenan. Wannan ya kai daga cikin ayyukan 'yan tsubbu. Daga cikin ayyukansu ya kai su hana wasu mutane sallar Juma'a, su hana wasu sallar Idi. 'Yan tsubbu sun kai su ɗauki tsokan nama su ba mata aure ta saka a cikin farjinta ya kwana.
Ta dawo da shi da safe, a dafa, a aikin tsubbu a ciki, a kai wa miji, a dafa, a sa mishi a miya ya ci, ba don kuma ba don a mallake shi. Aikin 'yan tsubbu ya kai wa za su tsibbace mata aure tsakar dare ta ƙiyarda da mijinta. Shaiɗanin aljani ya jawo musu ita, ya zo musu da ita, su zina da ita madadin mijinta ya kwanta da ita a wannan daren. To kun ga ashe waɗannan 'yan tsubbu da suka sami irin wannan ƙarfi sun samu goyon baya daga wurin 'yan siyasa, sun samu goyon baya daga wurin 'yan boko, sun samu goyon baya daga wurin matan aure, sun samu goyon baya daga wurin 'yan kasuwa, manoma na zuwa wurinsu, wanda duk ya shiga cikin wata annoba ko alkaba'i sai ga cewa lallai sai dai a je wurin irin waɗannan 'yan tsubbu. Ashe kun ga wajibi ne irin waɗannan baƙaƙen mutane a cikin al'umma da suka lalace kuma suke lalata al'umma, suke haddasar da ɓarna da fitina a bayan ƙasa, wajibi ne a yi bayani a kansu. Sannan mun ga jahilai da yawa suna girmama irin waɗannan 'yan tsubbu, girmamawar da galibi a shekara a yau ta aikin hajji ko a watan azumi da ake cewa ana zuwa umara, adadin malamai na musulunci da ake kaiwa su je su yi aikin hajji su roƙi Allah ko kaɗan bai kai ko 1 bisa ɗarin 'yan tsubbin da ake ɗiba ana kaiwa ƙasa ainihin mai tsarki domin su je su yi aikin tsubbu a ƙasa mai tsarki, wai don a fusata Allah lallai ya biya buƙatar da ake so. Saboda 'yan tsubbu sun koya wa 'yan siyasa da 'yan boko da attajirai da karkatattu, sun koya musu wata kalma, wai duniya a neme ki ta hanyar banza. Wai in kana son Allah ya biya maka buƙata, to idan ka bi hanyar lallami da arziki Allah ya ki biya maka buƙata, to ka bullo mishi ta hanyar da za ka yi fito na fito, sai marmaza ya sallame ka ya biya maka buƙata don ya huta. Don haka bana muna ƙasar Saudi Arabia, mun ga irin baƙaƙen 'yan tsubbu da aka kai aka jibge su a Ka'aba, ba don komai ba domin su je su karanta surkulle a ɗaki mai tsarki, wai su fusata Allah a yayin da mumine suke karatun Alƙur'ani suna salati, a yayin da muminai suke tahajjud, a yayin da muminai suke zikiri, su kuma su rinka karanta abubuwa na surkulle ba don komai ba domin bukatu ainihin su biya. To waɗannan kaɗan daga cikin dalilan da suka sa kenan jama'a lallai ne akwai buƙata akan a yi bayani dangane da wannan matsala ta 'yan tsubbu. Daga cikin abubuwan da zan ba da ƙarfi a wurin wannan wa'azin nawa, zan ba da ƙarfi wajen bayyana alamomin da ake gane 'yan tsubbu da su. Ba don komai ba zan yi haka sai don al'amari ya bayyana a iya tantance malamai na musulunci da kuma ainihin 'yan tsubbu. Domin ku Allah Maɗaukakin sarki ke cewa, wa kadhalika nufassilu al-ayati walitastabina sabilul mujrimin. Yace haka muke bayanin ayoyi dalla-dalla ba don komai ba sai hanyar mutanen banza ta bayyana daga mutanen kirki. Wato Allah yana bayanai dalla-dalla don a gane hanyar mutanen kirki ta sha bamban daga ainihin ta mutanen banza. Hanyar mutanen banza ta bambanta a iya gane ta daga ainihin hanyar mutanen kirki. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wala ya atunaka bi masalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Babu wani irin ƙalubale da kafirai za su zo maka da shi, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kai mai wa'azi, ya kai mai tafsiri, ya kai mai da'awa, duk wani ƙalubale da kafirai suka zo da shi, to mu kuma sai mun zo maka da gaskiya wadda za ta rugurguza wannan ƙalubale, sannan sai mun zo da bayanai kyawawa waɗanda suke dalla-dalla ne. Jama'ar musulmi, ka amanta ƙalubalen da 'yan tsubbin fadar Fir'auna suka kawo dangane da ƙure Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kowa ya zo ya nuna irin tsubbin shi, ya nuna irin dabarar shi.
Ya nuna irin sihirin shi da tsafi da rufa ido. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya zo da gaskiya, sai ta ainihin rugurguza wannan ainihin wato ƙarya wadda ainihin suka zo da ita. Da farko tukuna ina so ka gane menene tsubbu, menene sihiri, menene duba, menene bokanci. Waɗannan kalmomi ne waɗanda asalinsu kalmomi ne na Hausa ko kuma na Larabci ne, Bahaushe ya ɗauka ya rikida su suka koma suka zama Hausa. Kamar kalmar tsubbu, zan zo in yi bayani a kanta insha Allah. Kamar kalmar sihiri, zan yi bayani a kanta. Kalmar bokanci, kalmar duba, duk waɗannan kalmomi ne waɗanda in ka tattara su za a iya bambance su. Amma fa bambancin kamar bambancin Magi ne mai tauraro da Ajinomoto da Vedan da daddawa. Duk menene manufar? A sa wa miya zaƙi ta armashi. Duk dai manufar kenan ko? Saboda haka in ka koma, abu ɗaya dai suke ainihin ƙoƙarin bayarwa ga miya. Waɗannan bokaye da 'yan duba da 'yan sihiri da 'yan tsubbu da masu rufa ido, jama'a, duk ma'anarsu tana koma zuwa ga abu ɗaya ne. Ko da kuwa hanyoyin da suke bi su zama yadda suka zama, ko hanyoyin da suke bi domin su gudanar da mugun aikinsu ta sha bamban. Babban malami Al'imamul Allama Ibn Qudama Al-Maqdisi, a cikin littafin shi mai suna Al-Mughni, mujalladi na 19, shafi na 299, ya ce: Huwa uqadun wa ruqa wa kalamun yutakallamu bihi aw yuktabuhu aw yu'malu shay yu'athiru fi badn al-mashhur aw qalbihi aw aqlihi min ghairi mubashara lahu, wa lahu haqiqa, faminhu ma yaqtul وما يمرض وما يأخذ الرجل عن امرأته فيمنعه وطأها، ومنه ما يفرق بين المرء وزوجه، وما يبغض أحدهما إلى الآخر أو يحبب بين اثنتين. Kaji yadda wani babban malami ya fassara tsubbu. Ya ce abin da ake nufi da tsubbu su ne wasu ƙudurce-ƙudurce. A nan anguwar a da, daga shekaru 35 zuwa shekara 20 da ta wuce baya-baya, ko shekara 10, akwai wata wadda ta shahara da irin wannan tsubbun a nan anguwar. Zare ne take kullawa, in ta kulla sai ta tofi a jiki, in ta kulla sai ta tofi a jiki, in ta kulla sai ta tofi a jiki. Shine nan malamin yake cewa 'yan tsubbu daga cikin aikinsu akwai kulli da za su yi, su ƙudurta su tofa, su ƙudurta su tofa, sannan da kuma kalmomi da suke yi na surkulle. Sannan wani lokacin rubutawa suke, sai ka ji an ce za a rubuta hatimi kaza, ko kuma ka ga an rubuta hatimi murabba'i, wato murabba'i mai kwana huɗu, square. Sai ga an yi gida-gida, sai ga nan an sa ra, nan a sa wau, nan a sa lanjaye, nan a sa lamalu, nan a sa mi'ara. Haka sai ka ga an yi. Sai ce ko kuma su yi wani abu wanda yake za a cutar da wani a jikin shi ba tare da an je an taba jikin nashi kai tsaye ba. Sai a ce a je a samo kallabinta, ko a je a samo takalmin shi, ko a yanko gefen rigar shi, ko a ɗauko hular shi, ko a ɗauko ɗan diras ɗin shi ko kamfan shi, ko kuma a ɗauko siket ɗinta ko kuma singiletin shi. Ma'ana dai tufafin da ya taɓa sawa wanda yake ɗauke da zufar jikin shi, ko da an wanke tufafin, in dai ya taɓa sawa, to sai ɗan tsubbu ya nemi cewa a kawo wannan abu. Ya ce idan aka je aka yi wannan tsubbu, sai ka ga ya yi tasiri ga zuciyar mutum. Abin da mutum baya so sai ka ji ya karkato kuma ya ce yana so. Abin da yake so sai ka ji ya ce baya so, ko kuma ya taɓa hankalin shi, sai a waye gari wane ya haukace batatan, 'yan tsubbu sun yi tsubbu. Ya ce shi wannan tsubbu ɗin nan Al'amari ne wanda suke yin shi a haƙiƙa ne kuma ana ganin shi yana faruwa. Ya ce domin daga cikin nau'in tsubbu da suke yi akwai tsubbun da suke don su kashe mutum. Za mu zo mu karanta muku a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, 'yan tsubbu sun taɓa tsubbance manzon Allah don su kashe shi, sai Allah ya ba su kunya, Allah ya rugurguza tsubbun nasu. To sukan yi tsubbu don su kashe mutum ko kuma su sa mishi rashin lafiya a jika, ɓangaren jiki guda ya shanye, ko kuma in sana'a ce yake yi, in ta taɓawa ce, kamar a ce tela ne, mahauci ne, kafinta ne, da ya zo shagon ya ɗauki almakashin ko ya ɗauki guduma ko ya ɗauki wukar, sai hannun ya hau makyarkyata gaba ɗaya. Don haka dole ya haƙura ya bar wannan sana'ar, ba don komai ba saboda an yi mishi tsubbu. Ina fatan jama'a an gane. Duk ana yin wannan. Daga cikin nau'in tsubbu da ake akwai tsubbun da Bahaushe yake cewa kuciya, wanda za ka ga kuciya ta sauka katangar gidanka, da kuciyar ake haɗawa, da kuciyar nan ta sauka tsakar gidanka ko katangar gidanka, tana tashi duk inda ta kaɗa ta yi, to kai ma nan za ka bar garin. Ai juyin duniya ka ce ba za ka dawo ba. Da matanka da 'ya'yanka an yi maka tsubbu, an raba ka da su. Malamin ya ce kai daga cikin tsubbu ma fa da ake, akwai tsubbun da ake yi don a hana namiji saduwa da matar shi ko kuma ita a hana ta saduwa da mijinta. Da ya zo zai sadu da ita sai ya shafa, sai ya ji gaban shi wayam ba azzakari, ko kuma ya ji azzakarin ta koma kamar ɗan yaye, yar mitsila. Kaga ai ba aiki, ba aiki jama'a. Yo azzakarin mai gida ta koma kamar ta ɗan shekara 2.5, ai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina fata an gane. Akwai kuma wanda yake in lokacin jima'in yayi jama'a, azzakarin sai ta tashi sai ta fita jaki girma, ina mace za ta gani ta yadda da shi? Duk wannan nau'in tsubbu ne. Azzakarin sai ta zazzago jama'a, sai ta kusa fitowa ta ƙasan wandon shi ta ƙasa. Yo mace ta ga haka ai gudu za ta yi. Ina fata an gane. Duk wannan nau'in tsubbu ne fa. Ita kuma mace jama'a akwai nau'in tsubbun da ake mata fa, gaba ɗaya sai ta hauwari. Yau shekara 1 kenan da 'yan watanni, yarinya wani ya ganta yana son ta, kawai sai ta ce a ita an yi mata miji. Ya kaɗa ya raya, ya je ya yi wasa da kuɗi, ya yi wasa da kuɗi, ya lalata duk dattawa, ya rikita su. Yarinya ta ce a'a, dole ya haƙura. Ashe ba haƙura ya ba, wallahi sai je mata tsubbu. Ni da kaina an zo da yarinyar gabana, warin jaɓa take yi, tana shiga wurinka za ka ji warin jaɓa. Na ce kai, me yake wari nan? Aka ce ai ita ce take. Na warin jaɓa aka ce ai dan haka ma aka kawo ta wurinka dama, fatawa aka zo nema. Na ce to warin jaɓa ma take yi, warin jaɓa gaba ɗaya. Ka san kwa jaɓa bala'i ce malam, ƙwaya ɗaya nan duk sai ta fitini taron nan namu. To a ce mutum yana warin jaɓa, kusan jaɓa 60 kenan, naman mutum ɗaya ya kai jaɓa 60. Ina fata an gane. To tsubbu ne aka yi mata jama'a. Yau duk in lokaci ya bayu da ikon Allah za mu gaya muku sirrin waɗannan abubuwan, kuma kowane musulmi da ya imani da Allah yana da maganin tsubbu a gidan shi. Sha Allah, in dai musulmi ne yana da maganin tsubbu, saboda shi ne fa'idar kasantuwarka musulmi ɗin. Jama'a, daga cikin nau'in tsubbu da ake wa mace akwai tsubbun da ake mata ake kiran shi rabtul insidad. Ka auri sanɓaleliyar budurwa malam, sai ka je za ka sadu da ita sai wani nama ya taso sai ya toshe farjinta. Duk wannan tsubbu ne fa. Daga cikin nau'in tsubbu da ake akwai tsubbun da sai namiji ya tafi sai ya ji matar shi tana ihu kawai, za shi ya ganta a mutum amma ita za ta ga zaki ne ya tunkaro ta, da ya taho sai ta ga zaki ya zama zaki. Duk wannan nau'i ne na tsubbu jama'a. Daga ciki akwai rabdu taballud, da ya taba matar sai ta suma, har ya gama jima'i da ita ba za ta sake jin wani abu ba, sai gari ya waye sai ga ta tashi. Sai zama gaba ɗaya da zaran miji ya kusance ta sai jikinta ya zama kamar tsimma. Akwai rabtu taghwir, mace ce miji ya zo zai sadu da ita, ka auri budurwa sai ka zo ka ji ta buɗaɗɗiya kamar tsohuwa.
Duk wannan nau'i ne na tsubbu wanda ake yi tsakanin miji da mata ko tsakanin mace da miji. Malam ya ce kai akwai ma tsubbun fa da ake a raba aure. Jama'a kun ji, tana son ka, kana son ta, amma sai a yi tsubbu sai a raba ku, aure ya ƙi zama. Ko kai a yi ta ɓangaren ka, da ka shigo gidan sai ka ji baka jin daɗi, baka ƙaunarta. Duk abin da ta a duniya, komai alherin shi, komai ladabi, sai ya ɓata maka rai. Akwai nau'in tsubbun da in ita ya shafa, da zarar ka fita gidan sai ta ji duniya ta mata daɗi, kana shigowa gidan sai ta ji kunci. Duk abin da ka zo da shi sai ka gabata ganin darajar wannan abu. Duk irin kyautatawar da kai mata sai ka gabata ganin kyautatawar da kai mata. Duk wannan nau'i ne na tsubbu wanda ake yi ba don komai ba don a lalata aure ko kuma a lalata al'amarin ma'aurata. Jama'a, malam ya ce akwai tsubbun da ake a sa ƙiyayya tsakanin mutum biyu, aboki da aboki suna kasuwanci, kasuwanci na tafiya sai a tsubbu sai a raba su, ba sa ƙaunar juna ko miskala zarrati. Ɗa da uba, ya da uwa, mai gida da yaron gida, haka sai a yi tsubbu sai a raba mutane. Duk wannan ana yi. Ya ce akwai kuma tsubbun da ake yi a shanya mutum, shine wanda Bahaushe saboda rashin iya kalma wai sai a ce an shanya wani a malamai, sai a ce ai ta shanye shi a malamai. Ma'ana an je an tsibbance shi, yana so baya so, amma sai ji yana son ta. Don haka duk abin da ya samu a duniya baya tunanin uwar shi, baya tunanin uban shi, baya tunanin dangi, ita yake tunani. Akwai kuma wanda zai je tsibbance ita kuma mace gaba ɗaya zama asali ba ta son shi, amma sai ta dawo dole tana ƙaunar shi. Jama'a, ina ganin ko daga nan muka yi addu'a muka tashi, ai an bayyana illolin ɗan tsubbu. Ina fata an gane. To yanzu fashin baki za a fara kenan. Allah ya taimaka. To sakamakon wannan sai mu duba yanzu mutumin da yake ɗanyen aiki irin wannan a zamantakewa da sunan malanta da sunan musulunci, anya wannan mutum zai samu martaba ta malanta? Zai samu martaba ta musulunci? To malaman musulunci sun yi bincike dangane da hukuncin da ya shafi irin wannan. Da yake al'amari ne na malamai, sai suka ce da farko tukuna ina hukuncin mutum ya je koyi tsubbu? Domin jama'a, abin mamaki, shi tsubbu ɗin nan da ka gan shi fa ilimi ne mai zaman kanshi. Malamai ne na tsubbu, wato masana ne game da harkar tsubbu ɗin suke zama suke rubuce-rubuce. Misali yanzu littafin Shamsul Ma'arifil Kubra. Wannan littafi jama'a littafi ne na tsafi, littafi ne na tsubbu. Kuma kasantuwar yanzu ɗin da na gaya muku daga tafiyar wa'azi nake, na je nan Kaduna ne, na so in kwaso shigensu ku ga ire-irensu waɗanda za ka je ka ga ana sai da su a kasuwa. Littattafai ne na tsubbu. Don kar ka taɓa ɗaukan cewa wai harkar tsubbu ɗin nan harka ce kawai wadda yake wato ba a bisa wani abu take gudana ba. A'a, yadda ka san ake zuwa a goge game da ilimin fiƙihu, to haka ake zuwa a koyi ilimin tsubbu ɗin nan. Yadda ka san mutum zai je ya ƙware ya zama gogaggen alaramma, duk inda aka bullo mishi a ƙur'ani zai samu ta inda zai fita. To akwai waɗanda suke zuwa su koyi wannan ilimi na tsubbu. Nassin ƙur'ani ya nuna mana cewa shi wannan ilimi ne mai zaman kanshi, sai dai ilimi ne wanda zaka zo ka ji na kafirci ne. Dama ilimi nau'i biyu ne, akwai ilimi mai amfani, akwai kuma ilimin banza. Shi yasa babban malami Ibn Rajab ya rubuta littafi ya sa mishi Fadl Ilmi Salaf ala Ilmi Khalaf, falala ilimin salaf, malaman farko, a bisa ilimin yan baya. Su malaman farko duk ilimin da ya shafe su shine ilimin da zai kai mutum aljanna, ilimin da zai sa Allah yarda da mutum. Su kuwa 'yan baya a cikin ilmominsu to akwai tarka-tarka, akwai ɗan takifanci, akwai fito na fito tsakaninsu da Allah a wasu al'amura nasu. To in ka gane wannan kuma ka gamsu da cewa lallai tsubbuɗin nan abu ne da ake zuwa a koyo shi, Wato science ne mai zaman kanshi, yana da formulas, yana da ƙa'idoji da ake bi, wanda abin mamaki, kamar yadda ka san in aka kuskura ƙa'ida ta physics ko chemistry, wannan ansar da ake nema ko ta mathematics ba za ta fita ba. Haka tsubbu ma in aka kuskure shi, to ƙa'idar ba ta fita. Kamar yadda ka san wutar lantarki, in ya kamata ka haɗa nan da nan, in ka haɗa nan da can sai ta spark. Haka yakan faru ko? Haka wannan al'amarin tsubbun jama'a. Akwai wani ɗan tsubbu ashe bai gama ƙwarewa ba, sai je buɗe zaure ya fara tsubbu. Sai wata ta zo ta same shi ta ce abin da take so shine ya yi mata tsubbu don mijinta ya so ta. Kun ga sai ta ce mijinta. Shi kuma da ya je bai iya haɗa ƙa'idojin daidai ba, sai ya haɗo ƙa'idojin duka maza su so ta. Don haka ko ubanta ya ganta sai ji yana sha'awarta, ko ɗanta ya ganta, duk namijin da ya ganta kawai sai ji yana sha'awarta. Sai ta sheƙo da gudu, boka boka ko kuma ɗan tsubbu ya warware, sai ta zo ta samu ana jana'izar shi. Arne ya sa kai ya tafi, an rage mugun iri. Ita kuma fa kaga ta shiga garari. Yo ko ubanta ya ganta kawai sai rungume ta, sha'awa yake kawai turmushe ta. Ko ɗanta ya ganta, ko wanta, ko sirikinta, duk inda namiji ya ganta kawai sai ji yana sha'awarta. Saboda me? Saboda codings ɗin ba a haɗa ƙa'idojin daidai ba. Ashe kun ga ilimi ne wanda suke zuwa suke koyan shi, shi yasa akwai rubuce-rubuce a kai. Don haka littattafan nan ta iya yiwa wani ya ce goma ma da Allah ya sa ba a kawo su ba, ko an kawo su ba su da amfani, don in ka karanta an baka iya ilimin ba, ba za ka iya fahimta komai ba. Kamar mai karanta business admin ne ya je ɗauki littafin engineering, me zai fahimta? Ba abin da zai fahimta. Kamar wanda yake karanta Hausa ne ya je ɗauki littafin accounting, me zai fahimta? Ba abin da zai fahimta. Haka ko ka ɗauki littattafan 'yan tsubbu, za ka yi ta ganin harufa ne, a jawo nan, a ja can, a ja can, a ja can, a nuna harafi nan, a nuna ranan can, a yi lamalu ya kalli hagu. Kai ka taɓa ganin lamalu ya kalli hagu a ƙur'ani? Tun da lamalu yake dama yake kallo, gaba yake ci, amma lamalun 'yan tsubbu hagu yake kallo. To akwai ma'ana a ƙarƙashin haka. Ba dan ba dan ba dan ba da na faɗa, amma a wuce. Allah ya kiyaye. Ina fata an gane. Saboda haka sai malamai suka ce dangane da koyon wannan ilimin ya kasu kashi uku. Akwai wanda zai ce shi zai je ya koya ne dan shi ɗan bincike ne kawai. Misali a jami'o'i kamar Jami'ar Bayero, akwai wanda zai ce bari ya je saboda zai kammala makaranta, yana so ya bincike game da ayyukan 'yan tsubbu. Garin binciken sai ce bari ya je ya koya don ya gaya suke, ba don ya aikin ba. To ina hukuncin wannan? Sannan akwai wanda zai ce bari ya je ya koya don ya ɗan gwada ya gani da gaske ku abin na yi. Na uku, akwai wanda zai koya don ya mai da shi sana'a, yana yin shi diman da'iman. Malamai suka ce waɗannan guda ukun gaba ɗaya dai a jimillance ba su halatta ba, amma mafi haɗari daga ciki shine na ƙarshe, wanda zai ce bari ya koya don ya zama ɗan tsubbu diman da'iman, shi ma ya je ya buɗe ya ci gaba da yin tsubbu. Sannan wanda ke biye da shi shine wanda zai koya ya ce bari ya koya ya ɗan gwada ko da sau ɗaya. Sannan wanda ke biye da su wajen sauƙi shine wanda zai ce bari ya koya don bincike kawai. Duk ba su halatta ba, sai dai rashin halaccin kowanne yana da ainihin tafsili. Domin Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani, ku ji abin da yake cewa game da koyon sihiri: wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Da aka danganta sihiri ga Annabi Sulaimana, aka ce ɗan sihiri ne, aka ce ɗan tsubbu ne, aka ce duba ike yi, aka kawo manya-manyan littattafan tsafi da tsubbu aka zuba a cikin gadon sarautar shi bayan ya rasu. Kuma aka ce ai asalin ma tsubbun na Annabi Sulaimana wai daga mala'iku ne. Sai Allah ya ce a ƙarya ne, ba a taɓa saukar da wasu mala'iku a garin Babila ta Iraki ba ma, balle har a ce wai in ka zo koyo sai su ce maka to fa fitina ne, kar ka kafirta. Wato wannan Magana ta zo ne don ta ƙaryata cewa Annabi Suleiman ɗan sihiri ne. Annabi Suleiman ba ɗan sihiri ba ne, ba matsafi ba ne, ba ɗan tsubbu ba ne. Wannan magana ta zo don ta ƙaryata cewa akwai wasu mala'iku da suka taɓa koyar da sihiri ko tsubbu. Ba wasu mala'iku da suka taɓa koyar da tsubbu ko sihiri. Ba don komai ba, mala'iku tsarkakakku ne, annabawa tsarkakakku ne. Danganta tsubbu da rufa'ido da sihiri ga annabawa da mala'iku, wannan kafirci ne. To amma wannan kuma aya ta zo ne don ta tabbatar da cewa gaskiya koyan tsubbu fitina ne, kuma koyan tsubbu kafirci ne. Don haka babu shakka ko da ba aikata shi za ka yi ba, mujarradin koyan shi ma kawai, to kamar mutum ne je yana koyan kafirci jama'a. Ina fata an gane. Misali jama'a, yanzu a ce ga wani ya buɗe makaranta yana karantar da yankan aljihu, sai ka ce kai za ka je ka koyi yankan aljihu ne don kawai ka gaya ake yi. Anya ran da aka yaya ɗalibai muka ganka a tashar talbijin cewa an baka satifiket na yankan aljihu, za mu sake yadda da kai wurin wa'azin nan mun ganka? Ko da yake kai fa ka koya ne don ka ga abin kawai, ba za a yadda da kai ba. To a ƙarƙashin wannan, duk mutumin da ya koyi tsafi jama'a, ko da dan ya je ya ga me ake yi ne, to wannan babu shakka barna ya je ya koyo kuma kafirci ya koya. Allah ya kiyaye. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin hukunta su masu karantar da tsubbu da kafirci a inda yake cewa walakin na shayatina kafaru, shaidanu ne suka kafirta daga cikin mutane da aljanu, yu'allimuna nasa sihira, saboda suna koyar da mutane sihiri da tsafi da kuma tsibbu. Sannan a wani wuri Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labarin dalilin da ya sa suka kafirta kamar yadda muka gabatar da cewa wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Jama'a, mai koyar da kafirci kafiri ne, mai koyar da fitina fitinanne ne. To duk mutumin da yake karantar da ko koyar da tsubbu, wannan mutum fitinanne ne kuma wannan mutum kafiri ne. Na biyu, Allah Maɗaukakin Sarki ya rugurguza harkar tsubbu da tsafi da cewa ba ta da wani amfani. Ku ji inda Allah yake cewa wa ya ta'allamuna ma yadurruhum, suna ta koyan abin da zai cutar da su, wala yanfa'uhum, abin da ba zai amfane su ba. A wani wuri kuma Allah yake cewa a ƙarshen wannan aya, walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaqin. Su fa masu koyan sihiri da koyar da shi sun san cewa duk wanda ya shiga wannan harka to ba shi da rabon lahira. Jama'a, duk gwagwarmayan nan da muke, me muke nema ne? Rabon lahira muke nema jama'a. In duniya ta yi kyau lahira ta ɓaci, ai rayuwa ta yi gardama. Allah da kanshi ya ce sun fasan cewa wanda duk ya shiga harkar tsafi ko tsibbu ko sihiri ko duba ba shi fa da rabo a lahira. Ku daina ruɗuwa da cewa 'yan tsubbu ana gina musu manya-manyan gidaje, 'yan tsubbu ana gina musu manyan makarantu, 'yan tsubbu ana ba su manya-manyan motoci, ana ba su kujerun hajji guda 30. Ku daina ruɗuwa jama'a. Rabo shine rabon lahira. Idan ka samu a duniya ka rasa a lahira, rayuwa ta yi gaddama. Idan ka rasa a duniya ka samu a lahira, komi ya yi kyau. Duk mutumin da ya shiga harkar tsubbu jama'a, da tsafi da rufa ido da duba, nassin Alkur'ani yana nuna cewa ranar lahira ba shi da ainihin rabo. Yanzu nan jama'a, mutanen da suke samun miliyoyin kuɗi da tsibbu, ba rabonsu suke ci ba na lahira a nan duniya? Rabonsu suke ci. Su ji tsoron ranar da Allah Maɗaukakin Sarki zai ce da su, azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya istamta'tum biha al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqq. Su ji tsoron wannan ranar jama'a, ranar da rana za ta ɓaci. Allah ya ce ai kun riga kun cinye rabonku a duniya.
Kuma kun more, kun ji daɗi. A yau za a rama muku azaba irin azaba ta ƙasƙanci da wulaƙanci saboda girman kai da ɓarna da kuke ainihin a bayan ƙasa, kuma faɗa da gaskiya da kuke. Allah ya kiyaye. Sannan a wani wuri Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna 'yan tsubbu ba za su taɓa nasara ba. Mu wallahi mun gani jama'a, ba wasu shekaru muka tara da yawa ba, amma a nan Muciya mun ga 'yan tsubbu. Ba wani lokaci ba, nan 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 lokacin Shagari, yau shekara nawa kenan? Bai wuce shekara 25 zuwa da bakwai ba ko da takwas, 1979 zuwa 1980. Lokacin Shagari manya-manyan fijo ake kawo musu, ane musu layi da su. Duk gidan da aka ɗaga za su sayar. Duk wata kyakkyawar 'ya'in ta taso sai ɗan gidansu. Duk wata makaranta da ta gama ƙurewa a Zariyan nan a lokacin sai 'ya'yan gidansu. Amma da Allah ya tashi gaba ɗaya sai tarwatsa su gaba ɗaya. Allah ya kashe su, ya hallaka su, ya wulaƙanta dukiyar. Da yawanci daga cikinsu yau a gidajen da suka mallaka a da, yanzu sun sayar da gidajen kuma zaman haya suke a gida. Allah ya nuna babu rabo ga mai yin tsubbu. Ku ji Ƙur'ani cewa ya wala yuflihu sahiru haithu ata. Mai tsafi, mai sihiri, mai duba, mai tsubbu, babu inda zai dace ko ta ina ya bullo. Duk dabarar da ya sai Allah ya wargaza shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. To, idan jama'a sun gane wannan, sai su gane cewa to 'yan tsubbu sun kasu nau'i biyu dangane da yadda ainihin wato suke gudanar da tsubbun nasu. Jama'a, akwai waɗanda suke yin tsubbu kai tsaye ta hanyar ainihin aljanu da shaiɗanu. Waɗannan 'yan tsubbun galibi idan suka tashi gabatar da aikinsu na tsubbu, su ne suke neman abubuwan da muka faɗi a ɗazu. A ce, wane kake so a tsibbance? E, je ka ka danko tafin ƙafar shi, wato inda ya taka, to je ka ka danko ƙasar gurin. Je ka ka kawo kallabinta. Je ka ka yanko gefen rigar shi. Je ki in yana bacci ki yanko gashin bakin shi. Duk waɗanda ka ji suna irin wannan, to 'yan tsubbu ne masu aiki da aljanu. Kawo baƙin bunsuru, kawo baƙar kaza, kawo rago harara garke, kawo farin zabo. Ire-iren waɗannan jama'a su ne suka yaudari wani shugaban ƙasa a ƙasar nan tamu da cewa sun ga kujerar shi na rawa, sun ga kujerar shi na motsi. Don haka suna so a siyo dawakai, ingarmun dawakai dubunnai, waɗanda za a bi dazukan ƙasan nan kowace kwana, gabas da yamma, kudu da arewa, a saki waɗannan baƙaƙen dawakai domin sarakunan aljanu su hau su riƙe mishi mulki. A wannan shekara doki ya yi tsada. Ba don komai ba, don duk inda baƙin doki yake, baƙi sitik ingarma, za a je a siye shi ko dubu nawa ne. Aka rinka tattara su, sai da aka je dazukan aka je aka sake su. Sannan shi kuma Allah ya shakura wannan shugaban ya mutu. Duk wannan aikin 'yan tsubbu ne. Jama'a, 'yan tsubbu ne suke cewa a je a samo yaro ɗan tayi, a je a ɗauko jariri. Don haka duk wanda matar shi za ta haihu a asibiti, wallahi yanzu ya rinka sa security, samu ɗan banga ya tsaya da zararriyar adda da barandami har sai an ɗau jaririnka an koma da shi. Allah ba da wasa nake ba, Allah ba a raha nake faɗi wannan magana ba, da gaske ne. Yanzu 'yan tsubbu jama'a bi suke asibitoci da izinin masu asibitin ko ba da izinin su ba. Za a tafi da ƙarti a je a suro yaro sabuwar haihuwa, a je a yi tsubbu da shi. Ni da idona, Allah ya sa in ga annabi har da ku. Da idona jama'a na ga wanda ya wanka da jinin jariri a garin nan, wallahi, wallahi azim, da idona a nan garin. Na yi tafiya na shigo garin nan tsakar dare, na ratso ta wajen filin idi na sarki, can wajen ƙofar doka kafin ka abin nan ɗin nan.
Na ratsa ina son in koma in saki hanyar Ƙofar Doka in koma ta Ƙofar Poli. Ƙarfe 3 na dare lokacin na shigo garin na da daga tafiya. Malam, na ga mutum baƙin ƙato ya tsaya haka, ya daddale ƙafafuwan shi kamar ɗan shayi, tsirara. Ga jariri a hannun shi, ya an yanke kan jaririn, yana zuba jinin, yana wasu kalmomi haka. Kawai sai na ɗan kau da 'yar starlet ɗita, na wuce kawai na bashi wuri. A nan Zariya na gani da ido na, kuma na taɓa faɗa muku, ku je ku ji ƙasar ɗin Sarimul Battar, na faɗi wannan. A nan garin ake haka. Ko kuma su haɗa baki da unguwar zoma, sadda mace ta haihu, wannan jinin a kwaso shi za a je a tsubbu da shi. Jinin haihuwa a kwaso shi a je a kai musu, za a yi tsubbu da shi. Duk wannan aikin 'yan tsubbu ne jama'a. 'Yan tsubbu in suna son 'yan siyasa su mallaki zuciyar mutane da kwakwalwarsu, sai su haɗe-haɗe, sai a ce a je a zuba a water board, ruwa ya gangaro, in aka sha dole a ce wani za a sakawa. Duk wannan sharrin 'yan tsubbu ne. A zuba muku jini ne ko kashi ne ko menene, a zuba muku a water board, kuna sha kuna limshe ido, ba kusan kuna shan tsubbu ba ne. Duk wannan illa 'yan tsubbu ce. Tsubbu duk aikinsu ne. To Allah ya kiyaye. To irin waɗannan jama'a, idan kaga irin waɗannan masu cewa a kawo baƙar kaza, a kawo harara garke, a kawo 'yan kwikwiyo, to duk waɗanda ka ji suna haka, to da aljanu suke aiki jama'a. Sannan bari ka ji, waɗannan kafin aljanu su yadda su yi musu aiki jama'a, sai sun yi aikin kafirci su. Wasu daga cikinsu jama'a, sai aljanun nan sun sharɗanta musu cewa su ɗauki Alƙur'ani izu 60, su raba shi biyu, su ɗaura a ƙafa hagu da dama, su mai da shi silifa, su shiga ban ɗaki tsirara, suna zagin Allah, suna yin kalmomin girmama aljanu, suna zagin annabawa, suna kambama manya-manyan aljanu. Ƙur'ani izu 60 a ƙafarsu shine silifansu, su shiga ban ɗaki. Sannan sai aljanu su sarrafa kansu gare su, saboda yanzu sun kafirce. Aljani ba zai maka aiki ba sai ya tabbatar da cewa ka saki layi. Shi yasa masu ruƙuya a yi taka tsantsan. Allah ya kiyaye. Nau'i na farko na 'yan tsubbu kenan. Don haka waɗannan 'yan tsubbun da suke aiki da aljanu jama'a, babu shakka sun kafirta. Kafircinsu ya bayyana tun daga lokacin da suka koyi ilimin tsubbun har zuwa lokacin da suka so su samu aljanun da za su yi aiki da su. Don aikin tsubbun za ka je ka koya, kamar yadda bakanike zai je koyi kanikanci. In ya koya kuma ba zai je sai su fanu ba? Eh, sannan zai samu wuri da zai share? To haka 'yan tsubbun nan suke, za su je su koya, sannan kuma sai su nemi kayan aiki. Kayan aikin su ne aljanu. To ranar neman aljanu, wannan rana ma rana ce ta sabon kafirci kuma. Shine ɗan tsubbu ba zai samu makwarkwada aljani ya mallake shi ba sai ya kafirce ga Allah. Ko dai rubuta Alkur'ani da jinin haila, jinin haila najasa ne, ko ya rubuta Alkur'ani a birkiɗe, ko ya ɗauki Alkur'ani izu 60 ya watsi da shi a cikin najasa. Abubuwa na wulaƙanci ga Allah da ma'aikin Allah da littafin Allah. Sannan idan ya kafirta, to shikenan sai a turo mishi aljanu waɗanda zai rinka aiki da su. Su kuma aljanun za su rinka mishi sharaɗi: duk wanda ya zo wurinka zai kawo kaza, zai kawo kaza, zai kawo kaza. Wata kaza a ce za a yanka ta ba sunan Allah, wata a ce za a yanka ta ta baya, wata a ce a za a je a sai albasa a je a zube a gidan shuri kaza, ko tumatiri a je a aje wuri kaza, ko a ce za a je a sai akuya ko fararen zakaru ko jajayen zakaru a je a ɗaure a mararraba hanya. Ya danganci dai irin sharaɗin da su aljanin suka yi. Don haka duk waɗannan 'yan tsubbu da kuke jin ake cewa mai kwandala ko mai kwamfuta ko mai kaza, aljanun ne suke musu sharaɗi. Yanzu nan wajen kawo ta Kaduna akwai wani shi ₦20 yake karɓe. Ko miliyan 20 ka bashi ba zai karɓa ba sai ka kawo ₦20, ₦20 kawai.
To sai kai mamaki, me yasa ₦20? In ka bashi ₦100 ka ce to tunda ba canji gashi, sai ce a ₦20. Aljanun ne za su yi mai sharaɗi sai kaza. Don haka kai da kake da buƙatar duk abin da za ka je ka samu, sai ka samu wannan zai maka. Ina fata an gane. Nau'i na biyu na 'yan sihiri, akwai waɗanda sun gina sihirinsu ne akan rufa ido kawai. Su kuma waɗannan da aljanun suke aiki, amma a fakaice. Shine kai da ka zo gurinsu, kai ne za a yi wa rufa ido, a nuna maka wani abu. Waɗannan kam duk wanda ya rayu a Sabon Garin Zaria ai ya san su. Tun kwata tana kwata, inda masallaci yake a yanzu, nan za su taru, sai su tara ƙasa, su tara ƙasa, sai su yi wani su dabaru, sai kaga ta zama kwabbai. Kaga yara sun taru wajen yara 100 suna kallo, har da manya wawaye marasa aikin yi. Wani ya taho zai kai cefa ne, ya tsaya yana kallo. Sannan nan gidan fata, kowa san gidan fata, da suna yin haka a nan. Sai ka ga sun zo sun kewaye, ana kallon su. Sai ga an ka katon jaki, sai ga mutum yana shiga ta bakin jaki, yana fita ta duburar jaki, sai a yi ta mamaki, yana shiga ta bakin jaki. A'a, wannan aljanun da suke aiki da su ne ke rufe idan mutane. Shine nassin Qur'ani ya ce saharu a'yunan nasi wastarhabuhum waja'u bi sihirin azim. Idanuwan mutane suke rufe, don haka Bahaushe ke cewa rufa ido. Duk inda aka taru ana irin wannan shashancin, in aka samu wani mumini ya ɗaga murya ya karanta ko menene na Alkur'ani, idan mutane zai buɗe. Musamman a karanta Ayatul Kursi, a ce sun taru suna yi, sai kai kuma ka samo lasifika ka irin tafiya fiya ka makale ta. Aikin da'awa da gaske ake yi jama'a, ba a jin kunya, ba a jin tsoro. Sai ka zauna kawai, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To yanzu fa za su ga abubuwan su ya fara reverse. Wallahi duk za ta rikice. Yau shekara 11 da ta wuce mun haɗu da wani ɗan tsubbu a garin nan, ɗan tsubbu ne a garin nan, amma a Makka muka haɗu da shi. A daidai wannan lokacin ina yin wata lacca a ABU game da sharrin bokaye da 'yan tsubbu. Shine ya ce wallahi duk ka rikita mana al'amura. Na ce kusuwa ice a yau kai baka samu ba. Shine sai aka yi mini bayanin shi. Shine wane mai kaza kaza kaza. Ya na rikita ice to mutanen da ke zuwa duk sun watse, su ma abokan aikin namu duk sun gudu, masu zuwa wurinsu sun watse, sun ji wa'azi, aljanun da ake aiki da su su ma sun watse. Ya jama'ar musulmi, akwai buƙatar a rinka bi lunguna, ƙauyuka, ana wa'azozi, ana wayar da kan mutane jama'a. Sharrin da 'yan tsubbu suke yayi yawa jama'a. Mace ce a nan Muciya ta zauna yau fiye da shekara 20, maƙiyar addinin musulunci. Ta dawo, Allah ya saka mata son addinin musulunci, ta musulunta. Mijinta ya ji zafi ya sake ta. Da ta koma ƙauyensu sai suka ji zafin abin da ta, ma'ana sun ji zafin ta musulunta. Don shugabar ƙwaya ce jama'a, ma'ana mawaƙan zumuntan nan ita shugaba ce, ita ce mai fara bugawa sannan kowa ya karɓa.